Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abduka wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jama'a barkanku da wannan lokaci, barkanku kuma da sake kasancewa tare da mu wato a cikin wannan gida mai albarka. Insha Allah ga sirri na farin jini yau mun kawo muku shi, wanda insha Allah mutum inda yi shi zai ji daɗinsa. Farin jini ne da kuma samun ɗaukaka da kuma samun ƙabuli a cikin jama'a, wato karɓuwa kenan a cikin jama'a. Wannan sirri yadda ake yin sa, ana rubuta wato Ayatul Kursiyu ƙafa uku, sai Suratu Yusufa ita kuma za a rubuta ƙafa ɗaya. Sannan waɗannan ayoyi guda biyu, walaƙad hammat bi wa hamma biha wallahu galibun ala amri, da kuma wannan hatimi ƙafa bakwai bakwai ake rubuta su. To in an rubuta sai a wanke da ruwa. In an wanke da ruwa sai a samu nonon farar saniya sai a zuba a cikin wannan rubutun gaba ɗaya. Shikenan sai a sha. Haka za a yi tsawon kwana 7. Kullum za a rubuta Ayatul Kursi uku, Suratu Yusufa ƙafa ɗaya, sannan wannan hatimi da ayoyin nan ƙafa bakwai. Sannan idan an rubuta sai a wanke a sa wannan nono na farar saniya. Haka za a yi wannan aiki tsawon kwana 7. To insha Allah idan aka yi wannan za a ga yadda Allah zai yi, mace ce ko namiji ne, za a samu farin jini mai kyau kuma za a yi mamaki da jin daɗin wannan al'amari insha Allahu. Amma bayan haka lallai kusance tare da mu, za mu ci gaba da kawo muku sirrika insha Allahu ta'ala. Abin da ya sa muke kawo sirrika kala kala na mallaka ne, ka ga mun kawo kala kala, ko na farin jini mu kawo su kala kala, saboda yanayin kowanne mutum akwai irin yanayin jininsa. Wani in yayi wannan yayi masa, wani wanne zai yi masa. To shi yasa in ka ga ka yi wannan ba ka samu dace ba, za ka iya canza wani shi, in ka yi insha Allahu za ka dace. Saboda shi ma sirrikan suna tafiya da ɗabi'a. Idan kai ma'i ne kuma kai sirri wanda yake ba ma'i ba, to za ka ga ba lallai ka samu abin da kake so lokacin da kake so ba. Kamar misali kana ma'i kuma ka riƙa yin aiki nari, aikin nari, to za ka ga ka daɗe ba ka samu cimma buri ba. Ko kuma ya kasance harkokin naka a jefa suke, ko kuma akwai idanu na maƙiya, ko akwai jifa na maƙiya a tare da kai, to shi ma za ka yi ta yin sirrika ka ga ba sa yi. Ƙwarai da gaske. Ko kuma ya kasance ai ijaba ka ce ta yi ƙasa, ko kuma taurarinka a rufe suke. To duka wannan suna daga cikin abubuwa da za su sa ka ta yin abubuwa ka ji shiru. Ka ta yin ayyuka ka ji shiru. Saboda haka sai a riƙa ɗaukan mataki na ibɗali da dafa'i, da kuma yawan istighfari insha Allahu ta'ala.